Shari'ar fitacciyar 'yar wasan Hausa wacce ake cewa Hadiza Gabon da wani ma'aikacin gwamnati. Tun a kwanakin baya na ga wani rahoto cewa wani ma'aikacin gwamnati ya shigar da karar fitacciyar 'yar wasan Hausa Hadiza Gabon kotu bisa zargi da yana tuhumarta da ta yaudare shi cewar ta ci masa wasu kuɗaɗe akan za ta aure shi, amma daga bisani ta ƙi yarda ta aure shi. Na so in yi magana tun a wancan lokacin a kai, to amma kuma ban ga maslaha ta sa in yi magana a kai ba, sai yanzu daga baya da muka samu wasu bidiyoyi inda ga shari'a tana, wato yanda aka fara zaman kotu da yanda aka gayyaci ita wannan baiwar Allah kotu da kuma yanda lauyoyi suka ba da labarin, wato suka tattauna game da abin da manema labarai, sai na ga cewa ya kamata a ce mun yi magana a kai domin akwai faɗakarwa a cikin lamarin. Idan ya kasance abin da ake karar wannan baiwar Allah ya tabbata haka ne, ta yaudari wannan bawan Allah akan za ta aure shi, kuma daga bisani ta ci masa kuɗaɗe, ya tabbata cewa ba ta aure shi ba, tabbas wannan ya zama izina ga sauran 'yan mata da zaurawa daga cikin makwaɗaita waɗanda ke bibiyar mutane ko dai a social media ko kuma a zahiri, suna ganin mai ɗan maiko-maiko su nuna suna so su masa 'yar murya, su masa yanga, su masa kwarkwasa, ƙarshe su tatsa abin da suka tatsa, daga bisani su cika wando da iska. Babu shakka wannan darasi ne a gare su idan hakan ya tabbata. Idan kuma bai tabbata ba, to akwai wani nazari da za mu yi akan hakan bayan mun gama kallon wannan bidiyo da zan sanya muku na yanda aka zanta da lauyoyi a kotu yayin gabatar, ko mu ce bayan gabatar da wannan zama a kotu, ko kuma gabanin gabatar da zaman, Allahu a'lam, aka zanta da waɗannan lauyoyi.
A yau ne kotun shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke Magajin Gari a Kaduna ta fara sauraron karar da wani mai suna Malam Bala Usman ya shigar a gabanta, yana tuhumar shahararriyar 'yar wasan Hausan nan Hadiza Gabon bisa ga zargin yaudararsa kan alkawarin aure da ta yi masa. Malam Bala ya yi ikirarin ya kashe mata kuɗin da suka kai naira 396,000. A yayin zaman kotun na yau, mai shari'a Malam Rilwanu Abba Kyaudai ya saurari ɓangarorin biyu, kuma inda a ƙarshe ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 28 ga wannan wata. Mun ji ta bakin lauyan wanda ke ƙarar, 'Yan Murtala, kuma ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ƙara da suka shigar a gaban wannan kotu.
Abu ya faru, ni ne na saya ma mai kara, ni lawyer mai kara, kuma mun kauta ne akan cuta da ita mutumiya ta yi ma client ne na.
Kamar wani irin cuta?
Akan akwai promise, alkawari akan magana sata aure shi, kuma shi kuma ya fara ba da kuɗi akan haka, kuma daga baya abu an zama kuma karya ne.
Har kuɗi nawa ta bashi?
300, 396,000.
To wasu majiyoyi na bayyana cewa ta bayyana bata san shi ba. Me gaskiyar wannan?
Eh, mu mun ga mun kotu za mu kawo shaidun mu akan haka. Kuma in mun kawo shaidu, shari'a sai bayanin ko haka ne ko ba haka ba ne. Ko ita ce ko ba ita ba ce.
Shi ma lauyan Hadiza Gabon, Mubarak Sani Tahir, ya bayyana mana nasu ɓangaren dangane da wadda yake karewar a gaban ita wannan kotu.
Yau an sa ni dan a ambaci ƙaran su, jawabin ƙaran su, kuma sun jawabin ƙara wanda abu ne da ya jima dama akan social media, yana ƙara ta mashi alƙawarin za ta aure shi, ya kuma kashe mata kuɗi kusan 396,000 a nashi da'awar, wanda mu ba za mu ce ya komai akan da'awarsa ba. Me yasa ba za mu ce kan da'awar komai akan da'awarsa ba? Saboda tun farko ma ba alaƙa tsakanin su, bai san shi ba, bai san ta ba. Haɗuwa suka yi a ga yadda ya faɗa a Facebook. So yanzu ba za mu san meye ne madogararsa ba, dole sai ya zo gaban kotu, sannan za mu san me ya kawo gaban kotu, me kuma zai gabatar a gaban kotu. Shin akwai alaƙa ma, an san juna? Duk wannan ba za mu iya sani ba sai ya kawo gaban kotu, mun mishi tambayoyi, sannan mu bar kotu ta duba ta gani shin me ya dace ta yi akan shari'a.
Ku a ɓangaren ku, ita ɗin ita ma bata taɓa ganin shi ba, bata san shi ba?
Ko alama ba ta san inda yake ba. Sai ma dai da ta zo aka ce mata ai ana ƙaran ki. Ba ta san shi ba, ta da alaƙa da shi, ba ta taɓa ganin shi ba. Kuma abu ne da mun sani, duk wani wanda yake da wani ko muƙami ko makamancin haka, akan buɗe account da yawa da sunan shi. So ƙila ya je ya haɗu da wani ya cuce shi a can wajen, amma ita dai kan ba ta da alaƙa da shi, ta faɗa a gaban kotu ba ta san shi ba, ta ma taɓa.
Wadda ake karar, Hadiza Gabon, ta halarci zaman kotun na yau.
Sai dai an yi ta allan baku tsakaninta da manema labarai sakamakon rufe fuskarta da mayafi da wasu makusantan da suka yi, inda wannan hali ya hana manema labaran samun damar jin ta bakin nata. Haruna Ibrahim Nasar.
Wannan ɗaya ce daga cikin miyagun ɗabi'un da suka zama ruwan dare tsakanin samari da 'yan mata. Da yawa samari suna zuwa wajen 'yan mata ba da nufin auren su ba, a'a, sai dan su lalata su ko su zina da su ko su yi wasu wasanni na banza da su, daga bisani su cika wandon su da iska. Haka su ma 'yan matan, da yawa wasu za su duba mutum kawai abin hannunsa suke duba, babu wata ƙaunarsa a cikin zuciyarsu, amma za su nuna suna son shi. Duk wani kalami na yaudara sun iya don su janyo hankalin wannan mutumin ya yadda suna son shi, amma daga bisani sai ya fahimci ai ba san shi suke ba. Ta yaya za a iya tabbatar da hakan? Shine idan maganar aure ta taso, sai gane cewa ai kawai kuɗinsa ake ci. To wannan ɗabi'a ta yaudara abu ne da addinin musulunci ya haramta, kuma masu yaudara tsakanin samari da 'yan mata su sani, duk mutumin da zai yi yaudara kar ya riƙa zaton cewa gurfanar da shi a kotu, misali budurwa ta riƙa tunanin gurfanar da ita a kotu da wani saurayi zai yi ya karɓi kuɗaɗen da ta tatsa daga hannunsa, wannan shine kawai kalubalen da ke gabanta, ba wannan ba ne. Wannan ai mai sauƙi ne, kunyar duniya ce. Babban kalubalen da ke gaban macen da ta yaudari wani saurayi, ta ce za ta aure shi, ta ci masa kuɗi, ƙarshe ba ta aure shi ba, dama abin hannunsa take so, ƙalubale ne ba ɗaya ba. Daga cikin kalubalen da za ta iya fuskanta shine kai ta kotu ɗin, kamar yadda kuke gani, mutum ya je a yi ta shari'a, kuma ƙarshe dole ta da masa da haƙƙinsa matuƙar ta ci wannan haƙƙi. Ko ba komai akwai ɓacin suna, za a mata tambari da cewa ita mayaudariya ce, ko da a ce kuɗi ba su fito ba. Daga cikin irin ƙalubalen da za ta iya fuskanta a nan duniya shine wasu ko shi wanda ta yaudara zai kullace ta, zai iya bin kowace hanya. Wani zai iya yin sihiri, wani zai iya haɗa baki da wasu mayaudaran arama, kai wani ma bai san wancan ba da kansa zai tunanin bar in zo. Idan kina takamar cewa ai wancan ba san shi kike ba, shi yasa ke kike nasara a kansa, to akwai wanda in ya zo ke kuma baki isa ki shi ba. Akwai wanda in kika gan shi dole ki so shi, domin za a duba, akwai wanda zai duba me kika fi so a duniya. To irin abin da ya fi jan hankalinki sai ya zo miki da irin wannan sigar. Ya kware wajen iya lafazi, ya kware wajen iya kwalliya da duk wata yaudara. Ƙarshe sai ya gama lalata rayuwarki, ya ɗauki fansar abin da aka yi wa wancan sannan ya wuce. Wannan kaɗan ne daga ƙalubalen da yake samun 'yan mata da zaurawa masu yaudara. To ƙalubale mafi girma shine tuhumar Allah ranar gobe alƙiyama. Idan wanda kika yaudara ya kai ki kotu an karɓi abin da ya baki, to wannan haƙƙi ya kuɓuta tun a duniya. Amma idan ba a yi ba, to ki sani ranar gobe alƙiyama sai kin da masa da haƙƙinsa. Domin ya baki waɗannan haƙuƙuwa ne, kin nuna cewa za ki karɓi waɗannan haƙuƙuwa akan aurensa zaki. Kika dinga ɗora masa tsarabe-tsarabe, sai mun kaza, i mun kaza, kai ko da wani abu ya miki da niyya ba tare da kin tambaya ba, to haƙƙi ne sai kin dawo da shi ranar gobe alƙiyama. Domin bai miki ba sai dan ya aure ki, ke kuma a zuciyarki kin san ba auren sa zaki ba. Da haka kin tila haram a cikin ki, baki ci halaliya ba, sai ranar gobe alƙiyama zaki nadamar abin da kika aikata. Sannan ga kunyata a gaban halittu, ranar gobe alƙiyama za a zo da dukkan wani mayaudari da dukkan wata mayaudariya, a sa musu tutar su a baya, a dubarar su a bayan su, a nan za a sa a ce hadhihi ghadratu fulanun Ibnu fulan, hadhihi ghadratu fulanin Ibnu fulan, hadhihi ghadratu fulanin ibni fulanin. Wannan ita ce yaudarar da wani dan wane yayi. Iyayenki suna gani, yayyanki suna gani, duk wani mutum da kike da kima idan su ƴaƴa da jikoki, watakila lokacin kin yi surukai da jikoki har da tattaɓa kunne, duk za su gani ashe ke mayaudariya ce. Bari mu saurari wani jawabi takaitacce wanda Sheikh Awal Mai Shago yayi game da samari da 'yan mata masu yaudara.
Dare zai tashi da tutan ya yaudara. Talakawa nawa ka yaudara? Malamanka nawa ka yaudara? 'Yan mata nawa ka yaudara? Samari nawa kika yaudara? Adadin su adadin tutanki. Mun gano wannan da kyau. Ai mana ba wani tab, kawai dai na za ka yi. Duk wanda ya san ba aure zai bai daina neman 'ya'yan mutane. Kawai ka gaya mata ka ce yau ka ji wa'azi, wancan ki haƙuri, in Allah ya kama ki wani sai ki aura. Shikenan. Domin annabi ya ce lam ara lil mutahabbaini mithla zawaj. Ba abin da ya kamata ga waɗanda suke soyayya biyu irin su aure. Me alakan ka kana neman yar mutane ba auren su zaka yi ba? Munafikin Allah. Kana zuwa taɗi, kana yin waya, kana Facebook, kana tugo, kana WhatsApp, kana waye, duk da 'ya'yan mutane, me ya haɗa ka da su? Mayaudari, maha'inci. Ran tashin alkiyama ba dole ka tashi da tuta ba. Duk wanda ya san ba aure zai bai rabu da ita. Me alakan ka da ita? Me ahalar ya ce wa ita lazzazu bi kalamiha? Kana jin daɗin magana da 'yar mutane, kaga mutum ya makale waya yana taka shi kadai. Akan me?
Kana azabtar da kanka, mala'ikun Allah na rubuta maka zunubi. Ka rabu da ita, kanwan uwarka ce. Wani ya ce wai ai ni ba zan iya haƙuri da wance ba. To kenan ba ka yi haƙuri da ita ba ku? Ta zama maka matsala kuwa. Ina gaya ma gaskiya, ka rabu da ita kawai. Wance ki gaba, ƙarshen ta wannan tsayawan da ta yi kuna yaudaran juna, akwai wata falleliya tana nan za ta zo garin rabanka ne, ta zo ta wuce gaban ka ma baka sani ba, saboda wancan ta yaudare ka. Sai ka auren ka gane kai ka yi kuskure. In ka san baka shirya za ka yi baka bari kawai, ka jira lokacin yin ka kai. Amma ƙiri-ƙiri a ranakun mako gaba ɗaya a rubuce suke. Yau kana gyalle su wajen Aisha, jibi kana sabon layi wajen Maryam, jibi ka tafi Zainab cikin gari, ka da kana wajen kaza a nan ban Zazzau, ka je tukur-tukur, kana Tudun Jukun. Duk a kwanakin mako akwai wanda ka samu lokaci. Har a waye gari wani yana da lokacin zuwa taɗi da rana, wani yana da lokacin zuwa taɗi da yamma, wani har ƙarya yake masa cewa wallahi ki haƙuri ban da lokaci, ma dai riƙa gaisa a waya. Kanwan uwar ka ce. Allah ya kiyaye. Wannan abun ko ku dai kar ku ɗauke shi a matsayin raha. Wallahi hadari ne ba ɗan ƙarami ba. Ta gamsar da zuciyanta 100% kai take son ta aura, alhali ko ƙarya kake mata. Daga ran da aka ce ka turo, daga lokacin za ka fara nukusani. Ai wallahi, kin gane ku? Wallahi tallahi akwai wallahi wani baffana ne da yake Lagos, shi yake jiran dai bari zai zo da Allah ki dai ta na addu'a, in ta ki ta addu'a. Sannan kake yaudarar ta addu'a ta yi ka zo. Ya ta karere yana wani in ina, in ya samu ya tafi daga ranan shikenan sai ya canza sim. In ma ta kira sai ki ɗauka, in ta aro wani waya ta kira shi ya ji lalle murin ta ce hello hello, wallahi ba na ji. Ga ƙarya ga rantsuwa, siffan munafinci ya gama tabbata 100% a kan shi. Iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna ittakhadhu aymanahum junnatan. Rantsuwan da yake wai shine zai zama kariya gare shi. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya. Yasa an kayi imani in akwai wanda kake so yau ko kar kai bacci ka je ka sallama mahaifinta. Wannan ni ne dama nake neman wanci na waje kaza, dan wajen malam wani, kuma alhamdulillah a dai ya haƙuri cin da na fara neman ta bayan gida manzo na sanar ba, amma ɗazu muka ji wa'azi a wajen karatun Muslim, to kuma an ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Shi ne zo kawai ga dai ni gaskiya dai a sayin da za a yi ko da zuwa jibi Asabar a ɗaura mana aure. Kai ba Ahlus sunna ba ne? Kai ba salafi ba ne? To menene a ciki? In da ma ka san ba da gaske yake ba, tun wuri ka rabar masa da yesu. Kawai in ka san ba aure za ka yi ba, ka zauna kawai. Annabi ya gaya maka, ya ma'asharar shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. In kana da yan kuɗin ka aljihu ya aure, in ko ba ka da kotaro sai annabi ya gaya maka, dan dama ya raba samarin biyu ne, mai kuɗi ya aure, mara kuɗi ya azumi. Ba ka da kuɗin aure, mai kai ka neman yan mata, kai da aka ce ka yi azumi? Baka ji umarni ba. Allah ya tsare mana imaninmu. Malam sai yake cewa waqa fi riwayati Hisham.
To da haka muke jan hankalin masu yaudara cikin samari da 'yan mata su sani cewa duk mutum mai yaudara baya cin nasara har abadan abada. Duk abin da ka samu ba zai albarka ba, kuma sannan wanda ka yaudara sai Ubangiji ya masa sakamako a wannan duniyar kafin a je ko ina. Ko ba daɗe ko ba jima, kai ma sai an yaudare ka, in ka yaudari 'yar wani, ko a yaudari 'yarka, ko kuma a yaudari kanwarka, kai watakila ma a yaudari mahaifiyar da ta haife ka. Domin mai sauƙi ne Allah ya ɗauki ran mahaifinka, mahaifiyarka ta zawarci wani ya zo ya yaudare ta. Abin da kai wa 'ya'yan mutane, kai ma a je a yi wa mahaifiyarka. To saboda haka nake ganin wajibi ne samari su ji tsoron Allah, haka su ma 'yan mata su ji tsoron Allah. Matukar kin san ba auren mutum zaki ba, to ki nisance shi, ki nisanci abin hannunsa. Kai ma in ka san ba auren yarinya zaka yi ba, ka yanke alaka da ita, kamar yadda Malam Awwal mai shago ya faɗa. A fuska ta biyu, idan ya kasance kuma wannan abu da aka faɗa, wannan ƙara da aka yi ba haka ba ne, bai san ta ba, bata san shi ba shi mutumin, to a nan za mu iya cewa wajibi ne ita kotu ta bincika karo na farko, Ko dai ba shi da lafiya, in ya tabbata cewa ba wata alaƙa tsakanin shi da ita, kawai hakan nan ya kai ƙara. Idan lafiyar salau, to sai a duba a gani ko wani abu ne na kwangila ne aka ɗauko domin a bata ita wannan baiwar Allah suna, ko duk wannan abu ne na ambata kaɗan ne daga cikin hanyoyin da ita kotu ta sani za ta bi ta bi diddigi domin tabbatar da gaskiya a cikin wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana zukatanmu daga zamiya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.